Malamai sai ina haka.
Information. Nan da bai san abin da yake ba.
To ni na san inda za ka gano kwamishina na information. Magana da ta yi yanzu ɗin nan a daidai wannan lokacin kusan ma cewa ita wata haɗaɗɗiyar ƙungiya, bari da turanci zan faɗi ai. Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, bayan aka ban mu ba. To ita wannan ƙungiyar manya ne su a Katsina, in suka faɗa dole a ji. To suna a wajen. Ni yanzu a can nai inda kai niyyar zuwa can za mu tadda Alhaji Hamza Muhammad Burodo, kwamishina.
Ina ba shasha. Shi Burodo yanzu ba kwamishina ba ne ba, SA ne.
A dalla ka bari.
Muna ta gudunin bai ma san abin da yake.
An zo wajen.
Tsaya, tun da manyan mutane ne, da Allah idan na je zan tadda Alhaji Sabo Musa.
A Alhaji Sabo Musa Hassan malam kenan. Wannan in ya karyo kwana yanzu, in sha Allah ka biyo kwanar ko sai dai ka ji kawai layin yana ƙanshin alwala. Malam, malam kenan, ka gane? To in ka ba a hankali manya-manyan mutanen da ke
Tasha. Wato na ji an ce a wannan wurin Kasaroma za ta zo. Allahu akbar, idan ka san shi dan Allah ka kai ni in duka in ce titin gidana ya balle.
Karka damu, kar ka damu. Kawai ni yanzu abin da nake so ka sani shine taro da na ce ma za mu, na gaya ma akwai manya-manyan mutane. Akwai wani mutum wanda ɗan kasuwa ne shi kamar wani sarki. Idan ka je ɓangaren shi ba abin da ba a saidawa. In ka je
Zan ga shawarin nan. Allahu akbar, in ba baki kamar kowa. Ina wa shasha. Tsaya ka ji. Da Motion Picture Practitioner Association a Katsina chapter ba zan shiga ba. Bari ka ji, ka san dalilin da yasa zan shiga? Kai, bari ka ji. Da Allah idan na je za ka haɗa ni da president na ƙasa.
Yana nan mana. Ai ni yanzu kiran da ya yi mun ma shi president na ƙasa, ka san me ya faru? Ba akwai gidan gonar da nake kula da shi ba? Wannan gidan gonar nan aka yi gobara. Da aka gobara a wannan gidan gona sai aka samu matsala. Katakai sun ƙone amma kaji ba su ƙone ba. Sai ɗan zumbutin su ya ƙone.
Rubutu na kaji.
Eh, kaza mai kwai ba. To sai Allah ya taimake mu. Duk kazar da za ta hau kwai sai ta hau shi da fabbe.
Alƙur'an ƙarya kake. Kwaran kwata ƙarya kake.
Wai kai duk abin da za ka yi ka zidda man mutunci a rayuwa shi kake so?
Ko Rabu ya ya san baka da shi. Da Allah yana da mutunci.
To mu je wurin taro yanzu, na gaya ma da manyan mutane a wajen.
Ina wa shasha. Ai ni ma zan baka wani ɗan takaitaccen jawabi. Ba jiya ina baro daga inda muke ba. Ina sai waya ta ta riƙe cike cin. Kawai sai sikirin ya fashe. Ina zuwa wurin gyara sai aka ce an shi layin ka koma, idan an gyara sai ka zo. Na ce da layin nan na sa shi aljihun gaba. Na je zan motsa ma akuya ta ƙari ba sai layin nan ya faɗa.
Kaɗan a kunna kiɗi kaɗan, mai rawa kaɗan.
Allahu akbar, dama so nake a gane baka da mutunci. Sai yanzu a gaban manyan mutane za ka a gaban manyan mutane.
To ba nishaɗantarwa ba ne, dala mai kiɗi mun zo. A ɗan taimaka ba mu kiɗi ko da rawan minti 1 ce in yi. Kuma kama mun in da mutunci na. Kama mun. A ka ga ɗan karɓi.
Kai riƙe. Minti 1.
Zan yi amfani da wannan damar in yi wa Alhaji Sabo Musa Hassan barka da shigowa wannan guri.
Saki saki.
Jiya jiyan nan aka naɗa shi sarauta ta malamai na Katsina, ba ku da labari?
Ba kai karya ba, ba kai karya ba, dama ka ce da an shawo kwana daidai za kuma bari ka ji. Shi ko saboda tsananin tsabagen kyauta, shi ko bacci yake za ka ji nasarin shi yana a ba su, a ba su. Bari ka ji.
Kuma mu karɓe, mu karɓe.
Babu abin da ya sa mai girma gwamna ya riƙe mutanen saboda gaskiya da riƙon amana. Sa mu sauti.
Na ba ku rabin minti.